لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون.
Na'am.
هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina ƙara jaddada godiyar mu ga Allah Maɗaukakin sarki mai kowa mai komai da yaddarsa ne ƙaddarawarsa, amincewarsa, horewarsa ya kawo mu wannan masallaci haɗuwa ta biyu bayan haɗuwa da 'yan uwa mata a wannan kyakkyawan dako na sallar Juma'a. Yau ma kamar kullum gashi Allah ta'ala ya ba mu iko, da fatan Allah shi mana jagora. Allahumma alhiqna as-sawaba wa jannibna al-khata. Allahumma innaka tahdi man tasha'u ila siratikal mustaqim. Allahumma ij'alna fi fityatin amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Idan ba manta ba, mun ɗauko darasi mai taken firƙatin najiya, ma'ana tafarkin tsira, da yau shine haɗuwanmu ta uku. Haɗuwanmu na ƙarshe mun yi magana ne akan asbabul intishar libidi, dalilai da ke sa bid'a take yaɗuwa. Mun ji dalili na fari shine as-sukutul ulama, malamai su kama baki su shiru. To haka zaka ga bid'a tana yaɗuwa kamar wutar daji. Na biyu shine malamai su rinka ɗabbaƙa ta a ayyukansu yau da gobe. A matsayinka na malamin sunna, a ganka kuma kana kusanta, kana ɗanɗana wasu bid'o'i, to su jama'an gari ba su san wani abun koyi ba da ya wuce kai. Su ma za su yi su ce ai wane ma inda ba yi da kyau da wane bai yi ba. Kaga ka jefa su cikin bala'i. Abu na uku shine tabannil hukam, masu mulki su tabanni da ita, su rinka zuwa suna ma'amala da ita ko wajen da ake yi. Ya ce ai shi na kowa ne. A ba kowa ne na Allah ba, amma kuma komi na Allah ne. Ila an fahimta.
Ba kowa ne mutumin Allah ba, kai kuma na Allah ne. Da ka bai yiwuwa ya zama kuma ka ce kowa naka ne a addini. Za ka kashe mabiyanka, za a wayi gari irin mu'amalan da kai da ita magaji mafi. Hanya ta huɗu da take yaɗuwa shine ta zamo idafiya, cewa gata abin nan da ake yi, wannan abin a addini akwai shi, amma an shigo da shi ne ta wani hanya. Kuma ko yanzu za ku ji suna faɗi, masu ɗariƙun sufaye sai su ce meye a ɗariƙa? Istighfari ne, salatin annabi ne, haka ne ko ba haka ne ba? Hailala ne, la ilaha illallah ne. To la ilaha illallah ne ba kyau, ko salatin annabin ne ba kyau, ko kuma a'a istighfarin ne ba kyau? Alhali a addinin musulunci akwai sanda, yanda, inda. Duk abin da ka gan shi akwai sanda za a yi shi, lokacin yin shi. Duk abin da ibadan da yake da lokaci, in ka canza masa lokaci, in ka yi Allah ba zai amsa ba. Sannan akwai yanda za a yi, kaifiya. Duk ibadan da yake da kaifiya, in ka canza kaifiya Allah ba zai amsa ba. Sannan kuma akwai inda za a yi. Duk ibadan da yake da wuri, in ka cire wajen, to Allah ba zai amsa ba. Ina mun gane wannan da kyau. Haka in tana da adadi, in ka canza adadin Allah ba zai amsa ba. To in ka zo za ka ja hankalin wannan, sai ka yi da gaske. Ila mun fahimci wannan da kyau. Kuma da haka da yawa aka kifar da wasu, da haka da yawa wasu suka rude. Gashi musulmi amma bai bi hanyar musuluncin ba. To nan muka yi birki. Na biyar, dalili na biyar da ke sa bid'a ta yaɗu shine ta yi muwafaƙa da abin da zuciya ke so, ko ta yi muwafaƙa da gariza insaniya. Zuciya na son kuɗi. Innal insana li rabbihi lakanud.
إن الإنسان لربه لكنود.
Na'am.
وإنه على ذلك لشهيد.
Na'am.
وإنه لحب الخير لشديد.
Allah ta ce innal insana li rabbihi lakanud, lalle mutum game da ubangijinsa mai girman kai ne. Wa innahu ala zalika la shahid, shi mai shaida ne akan haka. In ka tambaye mutum ka ce mishi yaya alakanka da Allah, zai ce akwai lokacin da nake cewa Allah bai isa ba. Dan yakan ce kar ka yi, ka ce sai ka yi, ka ce bai isa ba. Wa innahu lihubbil khair la shadid, lalle shi mutum game da kuɗi mai tsananin so ne. Zuciya tana son kuɗi. Kisa nakan ce idan aka zo da mutum magashiyan ba yi da lafiya, to a ɗan samu su ‘yan dama-damai a ɗan kaɗa tukuna, ko a ce gashi magashiya, waɗanda suke wurin a ce to ya mai jiki? Alhamdulillah. Ka ce to za Allah zan ɗan wuce, na ga ku biyar ne, gayi nan ku raba, a ijiye muku 200,000. Kaga kowa zai samu 40,000 40,000. Yana kwance ka ce to wani raba mana, Aka ji ya farka ya ce ni ma fa ina ciki, ni ma a raba da ni. To ya nuna cewa ciwon bai nisa ba. A nan ABU Hospital, na taɓa gaya muku a nan shekaran da aka yi amai da gudawa. An shigo da wani mutum duk ya ɓata jikin shi da gudawa. An ɗauke shi za a sa shi a gado, sai aka ce a cire kayan. Ana haka da aka je za a cire, sai ya riƙe ce akwai kuɗi? Na akwai kuɗi, na akwai kuɗi. To ɗan adam yana son dukiya. To idan bid'a ya zama cewa ta yi muwafaƙa akwai kuɗi, idan mun gane wannan da kyau, to blocking ɗinta yana da wahala. Kuma za ku yadda abin da ya sa kuɗin zaure da na malami ya ƙi mutuwa kenan. Abin da ya sa dukiyan aure ya ƙi mutuwa kenan. Abin da ya sa asin da asin ya ƙi mutuwa kenan. Sai an je ɗaura aure za ka sha mamaki. Za a ga an yi hawan zaurika biyu uku, kaka ce wai wannan hawan zaurika biyu uku kowanne da farashin shi. In aka zo wannan zauren ba za a tashi ba, a ce ba za a je wancan. Daga wancan sai a ce ba za a je me, ba za a je wancan. Duk kakka ce wai a'a ana bin gadon gida ne. Kowane zaure akwai farashin shi. Ni ya faru da ni ne, na je karɓan aure. Inda aka rubuta mana za mu karɓa aure daban. Mun je can mun taru. Muka ga sai mu kaɗai, sai 'yan tsiraru. Aka ce ga mu mun haɗu. Malam ya ce ba zai taso ba. Shi ba ba dalilin da zai sa ya taso. Me ya dalili? Sai aka zo aka same mu gashi har 8 saura. Aka ce wai ina masu karɓar auren? Na ce ga ni. Ce to malam na nan ya ce sai na je can. Na ce to bari in je in ansa kiran malam. Ina zuwa, malam sai ya taso cikin mutane, sai ya keɓe ni, sai ce ƙa'ida ne ba a kawo ba. Sai na ce wani ƙa'ida? Ya ce ai ka sani. Na ce wallahi ban sani ba. Ya ce akwai ƙa'ida da ake bayarwa na zaure da na malami. Na ce to fa. Na ce nawa ne? Kuɗi na daraja. Ina gaya maka wannan magana wurin shekara 10 sha wani abu ne. Da ya kalle ni sai ya ce mun kawo 1,000. A lokacin tsanani a ba da 200. Ni kuma sai na ciro 1,000 sai na bashi. Saboda jama'a sun ƙosa. In Malam Anas ya zo nan ku tambaye shi, da shi aka yi. Na miƙa mishi 1,000. Ya karɓi 1,000 yana ƙirga, ya ji motsin mutane sai ya haka. Sai ya ce an gama komai, an gama komai, an gama komai, ku je ga nan zuwa, ga nan zuwa. Muka tafi can. Zaure da muka je na biyu nan za a ɗaura aure. Shi kuma gashi da an hallara. Sai ya ce sai wancan malamin ya zo. Shiru shiru bai zo ba. Sai gashi ya leƙo, yana zuwa. Sai ya ce yaya an gama komai? Ya ce sun yi komai. Ya ce nawa suka bayar? Ya ce abin da suka bayar dai gashi sun zaro 500. Ashe delay ɗin da ya tsaya ya samu mai canji ne. Yanzu sai ya ba da 500. Kuma wannan 500 ɗin za a raba da shi. To ya za a yi ka ce wannan bayi da kyau? Nan ne hanyar samu. Ila mun gane wannan da kyau.
Wallahi a ido na an yi faɗa akan kuɗin zaure da na malami. Wannan malami shi ya riga zuwa, wannan ya riga zuwa. Wanda ya zo na biyu shi ya cafki kuɗi. Na farko ya ce a ka kawo kuɗi, ya ce a ba zai bayar ba. Za a yi faɗa gaban mutane. Ya tashi ya fita. Na farkon ya fita, aka bi shi. Aka bi shi, aka ce don Allah ka dawo, ka yi haƙuri. Ya ce to in karatu ne gidansu za su nuna ma gidanmu karatu ne? Ai shi gidansu ba gidan karatu ba ne. A nan ne na gane cewa su hatta a ma'auni suna auna duk karatunka. Idan gidanku ba gidan karatu ba ne, a wulaƙancin suke ɗaukanka. Sai aka ce ka yi haƙuri, yanzu an daidaita komai. An ce yanzu ya ɗau rabi ya baka rabi. Sannan ya dawo. A lokacin kuɗin gaba ɗaya ₦120 ne. Yanzu za a raba nawa nawa? Naira 60 60. Ita ce yau za shi, gobe za shi. Daka in ka zo ka ce wannan ba kyau, zai kalli kasuwancinsa ne, za ka toshe mashi. Mun yi wani kes gaban Sarkin Zazzau, marigayi Alhaji Shehu Idris. Da mu da su muka buga, muka je har gaban sarki. Ni aka yi ƙara a lokacin. Aka samu wani malamin bid'a ya ainihin shirga min ƙarya. Ni kuma nan take ne inkarin ƙaryan, kuma na jefa aya. Da suka rasa yadda za su yi, sai suka ce sarkin ƙofa marigayi da Yarima madakin yanzu su ne suka ba 'yan izala waje. In suka zo ba abin da suke sai zagin shehinansu, zagi Shehu Ahmadu Tijjani, su zagi Shehu Abdulkadir. Sarkin ƙofa yana baya, da ya wani yo zullo kawai sai ga shi gaban sarki. Ya ce malamin nan kai ko baka da tsoron Allah? Ya ce mai martaba ƙarya yake. Ce ni ƙofar gidana ban ba da masallaci da makaranta don a zagi Tijjani ba. Abinda kawai muke cewa shine abi Allah, abi manzan Allah, sannan kuma a daina bid'a, a yi sunna. Can sai shugaba Malam Sani Yakubu ya karɓa, ya ce ba wata masallacinmu da ake zagin Shehu Tijjani. Kaga abin da sarkin ƙofa ya faɗa ko bata ya matsa waje ba. Amma bari in ƙara maimaita da Allah, wacce ce za ta fi ya matsa waje? Ni ban ba da wuri a zagi wani shehi ba. Abin da nake ce muke cewa mu abi Allah, abi manzan Allah, a yi sunnan manzan Allah. Bid'a ba addini ba ne. Shi kuma shugaba sai ya ce ba wata masallacinmu da muke zagin Shehu. Mu dai abin da muke cewa maulidi ba addini ba ne, neman kuɗi ne. Sai wajen ya yamutse. Billahi lazi nan da nan wajen ya yamutse kamar za su daki shugaba. Kaga me yasa? Saboda an taɓa me ta yi muwafaƙa da kuɗi. To idan bid'a ta yi muwafaƙa da abin da rai yake so, to za ta rinƙa yaɗuwa. In an tare ta ta nan, za ta buɗe ta nan. Ko ta yi muwafaƙa da gariza insaniya, shine mata. A ce mata sun runguma, to za a ga matasa a wurin suna fiki-fiki da ido. Karka ce ya je maulidin annabi ne, wallahi ya je wajen yarinyar shi ne. Kada ga duk wannan dandazon da za a kwashe mata, har 'yan kallon sai sun ragu. Me yasa? Saboda gariza insaniya ne. Inda wannan za a ga nan da nan, ko shi'a da kake ganinta, Ta yi yawa, dandazon mutane saboda da mata ne, a janye matan. Duk inda suka shigo lamarin sai ya girmama, saboda wani zai zo ne don haka, saboda zuciya na son ya mace. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa.
زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة.
Sai Allah ya ce zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa, an ƙawata ma mutane son yaya mata. To inda wannan nan da nan bid'a za ta tafi. Waɗannan abubuwa guda biyar da gansu, dunkule su sasa a kwakwalwanka. Wallahi ko gidanka suka shigo sai sunna tafi ƙarfin gidanka. Kai ya zamo a karan kanka za a shigo da za ka ga bid'an kai shiru. Ɗan taron sunan ya zama zaka. Ɗan maulidi maulidin makwabta ka ce ai ba matsala, makwabci na ne munna zan mushi. Wallahi sai ta shigo gidanka. In dai aka ce waɗannan abubuwa sun dira a anguwa a gida, wallahi sai sun tasiri. To gaba ta ƙarshe jama'a, dalilai da ke sa Allah ya tsare ka daga bid'a ba za ta zo inda kake ba. Su kuma ga wasu abubuwa guda huɗu. Abu na farko shine at-tamassuku bil kitabi was sunna, ruko da Qur'ani da sunna. Duk abin da ya zo ka ce a duba Qur'ani. Qur'ani ya zo da shi, hadisi ya zo da shi, in ya zo da shi aikin ya samu. Idan bai zo ba, a'a ba zan yi ba. Domin shine Allah ya ce wa tasimu bi hablillahi jami'an.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا.
Allah ya ce wa tasimu bi hablillahi jami'a, ku yi riko da littafin Allah gaba ɗaya. Sai Allah ya ce wala tafarraqu, kakura raba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce taraktum shay'ain ma in tamassaktum bihima lam tadullu. Na bar muku wasu abubuwa guda biyu, matuƙar za ku yi riko da su ba za ku bace ba. Na farko ya ce kitabullahi was sunna. Qur'ani da sunna matuƙar ka riƙe wallahi ba za ka bace ba. Ka sa wannan a kwakwalwanka, ko me aka zo da shi da sunan addini, da sunan dacewa, da sunan rabauta, a fara nuna maka Qur'ani. A nuna maka Qur'ani. A nuna maka hadisin manzon Allah. A buɗe wurin a sa maka yatsanka. Shi yasa kuke ganin da yawa 'yan boko sai ga Ahlus sunna ne, saboda su ba su yadda da abu ba, su yi shi ba sai da reference, sai da dalili. In ga ɗan boko a bid'a, lalacewan ta kai lalacewa. To kai ma da ba ɗan boko ba, ko meye ka ce na dalili su baka. To nan ne za a ga ido ya raina fata. To za a shafa maka lafiya. Ana kawawa ka ce a kai aiko mun yi munna, Allah ya saka da alheri. Da Allah da ɗan jira ni. Ɗauko Ƙur'ani ka ce wannan abun an yayi za a samu lada, da Allah nuna mun inda wajen yake. Ɗauko arba'unan Nawawi ije mashi. To gobe an zo za a baya za a ce banda kai munkiri ne. A ce wannan munkiri ne, ɗan banza ne, ai nashi bakan ne. Ko da Allah ka huta ko baka huta ba. Abu na biyu da zai sa Allah ya tsare ka daga bid'a shine ya zama inda kuke kuna da yawa. Ina faɗi ina nanatawa, akwai ganganci. Akwai angoyin da ganganci ne ka je ka sai fili a wajen. Aljaru qabla dar. Akwai environment ɗin da ina gaya maka Ko 'yata ka nema ba zan baka ba, in dai kana wannan environment ɗin. Saboda na tabbatar dambu ya yi yawa ba zai ji mai ba. Ba yadda za ta yi ta iya blocking ɗin 'ya'yanta. Akwai ɗaya daga cikin masallatayen mu nan, Alhaji Ahmadu Galiya, ya sai fili a Gobirawa. Rabin kuɗi ya bayar, ya zo ya gaya ma matan shi, uwar gidan shi. Ta ce ina? Ya ce Gobirawa. Ta ce kash, da dai ba nan ka kai mu ba, da dai ba nan ka kai mu ba, wannan wurin ba yi da kyau, 'ya'yanmu muke ji. Ta ce inda tattaunawa kai da ni, zan ce ne ka zo bayan gidan sarkin ƙofa nan, nan ne akwai masallacin nan ta yi istilali da shi, shi yake gaya mu da makaranta, ko ba komai 'ya'yanmu suna da inda za su yi sallah. Sai ce ko wannan maganar sai ya kama hankalin shi, sai ya je ya janye wancan cinikin. Ya zo min gida, muka zaga filaye a anguwan nan, gidan da ya filin da yanzu gidansa yake, tazaran shi da gidana ba nisa. Ya zo mun fara sallah da shi nan, bai shekara 5 ba Allah ya karɓi kwanan shi. Yaransa yanzu haka wanda na iya sani mahaddata a ciki, wanda zuwansu nan ne sun kai 3 zuwa 4. Wallahi dalilin wannan yanzu kuma ka je ka kalli yadda Gobirawa ta kasance. Yanzu da yaran suna can, zai wahala tarbiyyar da suka tsinci kansu da shi su samu. Kowa yanzu ya san yadda Gobirawa ya tsinci kanshi. To in ka zo yawan, in ka zo ka auna yawan ahlus sunna a wuri, to toshe ma bid'a ƙofa, adadin toshe mata ƙofa da ba za ta yi muku tasiri ba. Saboda duk minti 2 ku ɗan buƙata za a rinka yi. Yanzu akwai angoyin da ba su da tasiri, akwai angoyin kuma da suke da mai tasiri. Saboda akwai abin da da ido ne zai gani, akwai a tarbiyyatu bil qudwa, zai kwaikwaya ne, da ya ga ana yi zai ɗauka. Shi yasa ga Allah ya ce qulimalu fa sayarallahu amalakum.
Fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun.
Sai ya ce
wa saturaduna ila alimil ghaibi wash shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun.
Allah ya ce qulimalu, Allah ya ce ku yi aiki, fa sayarallahu amalakum, da sannan Allah zai ga aikin ku. Wa rasuluhu, manzan Allah zai ga aikin ku. Sai ya ce wal mu'minun, da masu imani. Yanzu ɗin nan a cikin masallacin nan akwai wanda kawai zaka kalle shi ne ka kwaikwaye shi. To su suka yawa, safiya, rana, yamma. Kana ji kana gani sai ga yaronka ya shigo maka gida da carbi a wuya. Haka ne ko ba haka ne ba? Dan an jima kawai ga yana wallahi a waje ya gani. To ya gani da safe, ya ji da rana, ya ji da yamma. In aka yi rashin sa'a ma kai ba mazauni ba ne, za a waye gari ne a duniya da yana ganin sunan ibada ne. Duk da wannan wasu aka kyankyashe musu bid'a a gidajensu. Ta ɗabiƙinta, ai lokacin da sahabbai suke da yawa za ga bidiyoyi ba su yawa ba. Shi yasa manzo Allah ya ce khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Saboda lokacin da suke da yawa bid'a ba ta da tasiri. Da aka samu khalafa min ba'di khalifun ne. Kai wallahi ba lokacin sahabbai ba, ga su Malam Amina yan izalan fari. Kaga rawani ba za ka ce sunna ba, al'ada ne na Larabawa. Amma yan izalan fari me suka yi riko da shi? Da rawani da asuwaki, haka ne ko ba haka ne ba? Duk inda suka keta ba da tsoro suke yi, kima suke ƙara yi da daraja. Saboda ta ɗabi'in sunna a gida yana zama barazana ga bid'a.
A saurara, gidan mu akan ce gidan 'yan izala, mu kuma mun karɓi wannan sunan ba. Akwai wani gida a anguwanmu, su kuma sun shahara da bid'a. Sai aka zo za a ɗaura aure, sai aka ba da goro a kai gidan, aka aiki autan su babanmu, lokacin yana ƙarami. Zauren gida in ka je shiga sai ka cire takalmi, kuma ba a mun sallama sai dai gafara dai ko ahu ko irin ahu na da, ko a ce sannu baba. Ilimin gane wannan da kyau. Yana shiga yaron sai ya ce assalamu alaikum. Dattijan yana ƙofar gida. Sai ya ce wani mara kunyan yaro ne ke mana sallama, waye kai? Yadda ka matsawa. Sai ya ce Isa ne. Ya ce wani Isa? Ya ce na gidan yan izala. Ya ce wa alaikum salam, alaikum salam, ina gajiya ba gajiya, ya malamin. Da ya tafi a tsaye, ya kuma san gidan da ya yi, gidan da ya fito. Kowane tsuntsu yana kukan me? Yana kukan gidansu ne. Sai gashi ya karɓa, ya mutunta shi, har da ba shi hannu. Wallahi jama'a, matuƙar ba mu dawo da tafi da rayuwar mu a irin wannan ba, kana ji kana gani za a kwashe 'ya'yanka. Da yawa wasu ahli suna yau an ɗibi 'ya'yansu, 'ya'yansu abokan faɗansu ne. Kuma rashin irin wannan ne, ka ƙi yadda ka tsaya a aƙidarka, a iliminka, sai ka ce ai family ne. Alhali kai sanda suka baka wakilcin nasu kuma baka isa ka shuka musu sunna ba. Haka ne ko ba haka ne ba? Baka isa ba. Har ma wani kaga ya lalace ce to ai shi yana yi ne saboda yana jan hankalinsu. Kana jan hankalinsu a me? A taimakon barna? Wallahi algafata malam, a san matsayinka. Hanya ta uku da ke sa ka samu katangan ƙarfe daga bid'a shine amr bil ma'ruf nahyi anil munkar. Da an ganta a tashi ayi nasiha, ana gani a ce ba kyau. Domin Allah subhanahu wataala ya fifitar da wannan al'umman ne da amr bil ma'rufi. Allah subhanahu wataala ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin nas.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Na'am. Na'am.
ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم.
Na'am.
منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
Allah ta'ala ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin nasi, ku ne biyayyin al'umma wanda aka fitar da ku dan amfanin mutane. Sai Allah ya ce ta'muruna bil ma'ruf, kuna umarni da aiki mai kyau, wa tanhauna 'anil munkar, kuna hani barin mummuna aiki. Fifikonka a wannan al'umma da al'umman da suka gabace ka, wallahi wannan ne. Mutanen da da kake gani sun hau tudun mun tsira ne ta wannan, ba sa gani sai shiru. Mu kuma yanzu muka kame, an baka da babanka. Akwai shi wata shiriyar da Allah bai sa ta ta bakin babanka ba. Al-insani Ibnu bi'atu, ɗan mai ɗan bi'arsa ne, kowa na da ta cewa, kowa na da ta cewa. A wancan lokacin da kowa ya ɗauki wannan kambe ya yadda mai kwabawa ne, na yara ko a hanya ba sa dambe, sai a ce a shiga saƙo. Jama'a haka ne ko ba haka ne ba? Saboda in ka tsaya za a kwaba maka, ba za ka tsaya a nan ba, bayan an ladabtar da kai kuma za a zo a gaya ma iyayenka. In ba a gaya musu ba suka ji labari za su je su yi godiya. Isa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Wanda ya ga munkari ya canza da hannunsa.
Fa in lam yastadi, in ba zai iya ba, fa bi lisani, ya canza da harshen sa. Fa in lam yastadi, in ba zai iya ba, fa bi qalbi, ya ki abin a cikin zuciyarsa. Wa zalika adhabul imani, yin haka shine raunin imani jama'a. Duk yanzu haka ake, kowa ya kama hannu ne. Shi yasa sai ta zo har ƙofar gidanku. Yanzu barna har ƙofar gida za ta zo maka. Ko musamman ina gaya maka, wallahi yan bid'an nan suka raina ka har ƙofar masallaci. Allah ya shi kan shugaba Malam Sani Yakubu. Kuma abin da zan faɗa ga Ustaz, muna da makarantar matan aure a firamaren ƙaura. Kawai ran na yan bid'a sautan maulidi suka ce za su yi maulidi a wajen. Kowa ya san nan muke karatu. Aka je a gaya ma shugaba, ya ce kakku ba su. Suka latsa suka ga jini, sai suka je Kudus. Aka zo Kudus, masallacinmu Kudus, shi ma nan za su yi maulidi. Suka yi abin da duk suka iya yi. Wannan ne ta haifa mana rigimar Rimin Kambari. Dole sai da aka ba hammata iska. Kowa ya san matsayinsa. Saboda koyaya matuƙar suka san cewa kun musu shiru, wallahi tafiya za ta yi sai sun cinye ka. Isa ga cikin abin da ke sa bid'a ta yaɗu inda muka wuto shine malamai su shiru. Kuma yau an kama hanya ne. Wasu masallatai na faɗa, ai a kwanan na ke gaya mu wani ya yi wa'azi a masallaci akan tasbaha, yan kwamiti sun dakatar da shi. Wallahi kwanan na ke gaya mu a cikin garin nan, ga mun ci a kaɗa kai, an dakatar da shi. Daga minista, tsohon minista ya yi magana a kan carbi a matsayin shi na malami, jiyan da nan da nan ahli suna suka runguma. Me yasa? Saboda cikin hanya da za ta yadu, shi ma malami ya isi imani da ita, malami ya isi imani da ita. Saboda in ka kalla duk waɗannan yamutsin, wallahi mu muka ja. Ku zo mu fara mu dunkule a anguwa mana, mu karantar da sunna a masallatai, mu ba ma tsoron kowa, mu karantar da tauhidi, ba ma shayin kowa. Na san masallacin da mai karatu shi ma irin wannan maganan yayi, yana yi sati mai zuwa aka ce an dakatar da shi. Shi yasa masallacin duk ga sun mutu, duk malaman ba su da kima irin na da. Na rantse maka da Allah, kiman ka, darajanka wannan addinin. Haka sai na Umar ya faɗa. Mu kaskantattu ne, Allah ya ɗaga mu da wannan addinin. Duk sanda ka je neman girma ba ta addinin ba, wallahi kaskanci zaka ɗauko. Bunsuru ne zai je barbara ya dawo da ciki, kaga abu ya lalace, ko ba haka ba? Wallahi abin da zai faru kenan. Abu na huɗu na ƙarshe da ke sa bid'a ta ka samu katangan ƙarfe da ita shine duk wani sababinta a toshe ta, saboda ita tana da kama da addini. Wannan kuma tasirin na gaya maka tun lokacin wahayi na sauka. Su Abu Waƙidin Laisi suna farkon musulunta, suna zuwa Hunaini, sai suka ga mushrikai a gindin wata magariya sun rataye takubansu, suna kiranta mai marataye, suna neman albarka. Suna wuce mai suka ce ba manzo Allah, ija Allah na zata anwadin kama lahum zata anwad, sanya mana mai marataye kamar yadda wa'annan suke da shi. Mai annabi ya ce musu? Manzo Allah ya ce subhanallah, innaha sunan la tarkabunna sunan man kana qablakum. Manzo Allah ya ce sai kun bi hanyar wa'anda suka wuce gabaninku.
Sai kun bi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kun faɗa kamar yanda mutanen Annabi Musa suka ce iji Allah na ilahan kama lahum aliha.
قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة.
Sai ya ce
قال إنكم قوم تجهلون.
Suka ce sanya mana abin bauta kamar yadda waɗannan suke da abin bauta. Ya ce ku mutane ne jahilai. Saka duk wani sababinta in aka ganta a toshe ta, saboda ana barinta wallahi yaɗo take kamar wutan daji. Hadisi Abdullahi dan Abbas, ai ya gusa da ya oka da nasara da ake magana su mutanen kirki daga mutuwa ne. Suna mutuwa sai aka tilla ƙasa a kabarinsu. Da tafiya ta tafiya sai aka zo ana tawassuli a wurin. Da tafiya ta tafiya sai yaya? Sai bauta. Wannan dalilin ne yasa Allah ya tayar da Annabi Nuhu. Kila mun fahimci wannan da kyau jama'a. Matuƙar ba ta wannan ba, ba waɗannan hanyoyin muka bi ba, muna ji muna gani wallahi sai sun mana tasiri. Kuma yanzu lokaci ne na ba rufi. In ka koma kana rufawa wallahi hana risala. Domin su ɗin na saka ba sa rufawa. Kuna da yace kuna gani. Cikinsu aka samu wanda ya siffanta annabi da raƙumi. Amma ko jiya kago sun kai mai ziyara. Cikinsu aka samu wanda ya siffanta annabi da hankaka. Ko jiya kana gani yadda suka kai mishi ziyara, suke ba su kariya kuma ba sa shayi. To Allah gafata mala, dan girman Allah, wanda yake tallan zawo bai ji shakkan zaga kasuwa ba. Duk ɗoyi na biye da shi da ƙudaje, bai shakkan zaga kasuwa ya tallata ba, sai kai mai madara. Kai mai madara, kai za ka ɓoye ko turare? Kai za ka ɓoye. Shi sa nakan faɗa nakan nanata. Ku je ku zaga masallatayyan mu da yawa ku gani. Wallahi wasu masallatai sun mutu ne saboda ƙin karantar da sunna. Allah ka tsare mana imanin mu. An ce liman ya zo. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.